Rajim bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. Farko, kamar da ka cina cewa siyasa da 'yan siyasa kashi-kashi ne. Waɗanda aka fi sani shine mutane kashi uku. Akwai wanda yake siyasa don ra'ayi, ra'ayinsa ne wannan, kuma ina tunanin ci gaba ga al'umma, ina tunanin abin da zai kawo wa gudunmawa da zai ba ƙasarsa da al'ummarsa. Saboda haka ya ga the best way ya shiga harkar siyasa domin ya ba da gudunmawarsa kuma ya taimaka a samar da shugabanni na gari. Kuma tenet ɗin siyasa ya ba shi dama ya zaɓa ko a zaɓe shi. To wannan shi ne kashi na farko. Akwai wanda suke siyasa me za su samu na abin duniya. Saboda haka duk inda gwamnati take za su maƙale mata, ko da daɗi ko ba daɗi, ko gwamnati na daidai ko ba ta daidai. To wannan ma wani kashi ne na siyasa. Akwai 'yan siyasa na ubangida, wani ubangidanmu ne, duk inda ya je waje ne mai kyau ina nan, ko waje ne mara kyau. Shugabanni wanda su tsaya a yi daidai. Wannan kalmar kai underline ɗinta, a yi daidai, shi aka rasa. To muka zo muka shigo muka haɗu muka yi APC. A lokacin da muka yi APC, muna da kyakkyawan zato cewa wannan APC ita ce za ta zama kamar ya ake da suna a mai sharewa a talakawan Najeriya hawaye. To an yi ƙoƙari, Buhari, shugaba Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsa, amma ya haɗa tarnaƙi kala-kala, wanda kuma wannan isa daga cikin ƙunshe-ƙunshe na demokuraɗiyya. To mu kuma a Kano sai muka yi rashin sa'a. Rashin sa'a da muka yi, jagorancin da yake na Kano ne, to ba mu san manufarsa ba, gaskiyar magana. Domin duk abubuwan da ake yawanci mafi yawa waɗanda ba al'umma ne makasudinsu ba shi aka fi damuwa da shi. Na biyu, ya samu wasu irin wazirai suka zama kamar 'yan anshin shata, a yi dai, a yi dai baba. To ya ake da suna, muga mu ba irin tsarinmu ba kenan. Mun ba da shawarwari kala-kala, ba a ji ba. Muka ga cewa ya kamata mu dage, mu daure, mu cije, mu ci gaba da tafiya a hakan, mu ga yaya za a yi mu iya samar da wani tasiri a cikin wannan al'umma domin a zo a yi daidai. Domin babu wani aiki mai kyau a cikin rayuwar musulmi irin samar da shugabanci na gari. To muka yi ta wannan yunƙurin, sai i zamana cewa an zo har kanmu ɗin mu ma kanmu ba a ƙyale mu ba. I zama cewa babu adalci, babu daidai, babu ya kamata, babu wani. Aka zo a zaɓen local government, aka zo aka ce ga wani ɗan lele ake so a sa, tilas sai an sa shi. Ce to tunda shugaba ya ce yana so, ya kamata a yi shugaba biyayya. Muka yi ta haƙurƙurtar da mutane, waɗansu suka ce ba su yarda ba, waɗansu suka zo suka ce sun yarda. To waɗanda suka ce sun yarda ma sun yarda za a sa shi wannan shugaban. Sai aka ce to kuma akwai kansiloli. Wannan zaɓen kansila zaɓe ne na al'umma, zaɓe ne na gida, zaɓe ne na maƙota, zaɓe ne na 'yan uwa, zaɓe ne na dangi, zaɓe ne na abota. Ku ƙyale mutane su zaɓi wanda suke so kusa da su. Akan wannan aka ce to shikenan, muna so ne idan mun zo yaranmu suna da yawa a cikin harkar, za a zaɓu, za mu samu majority na kansu, za mu zo mu tsige wancan ciyaman. Kaga wannan kururuwar sheɗan ce. Mutane ba su muka ce mun yarda a sa. Muka zo muka taɓa mutane haƙuri, wasu ma suna kallon ko wani dalili ne da isa muka yi wannan. To aka zo aka cire yara mutum 149 a cikin mutum 260 na mazaɓu 10. Duk wanda ya kamata mu yi magana a jihar Kano mun masa magana. Aka ce ba a ji ba. Aka zo za a yi congress, suka yi nasu, muka yi namu. Namu al'umma suka zo, nasu ba wanda ya je. Aka zo aka ce ba an yadda namu mai wanda al'umma zo an ɗau nasu mara al'umma. Sai muka ce to wannan is kamar irin ana mana hannunka mai sanda ne, ba a buƙatar mu a jam'iyyar nan. Kuma muka ce democracy is game of number, kamar da bature ke cewa ko shi ne Bahaushe ke cewa mutane su ne kasuwa ba tare da rumfuna ba. Sai muka ce to shikenan, tunda al'umma ne, muka zauna muka tattauna da al'ummar mu, muka yi shawarwari da su, muka yi maganganu da su. Ko NSS ce su maganar da suke yi ba za su iya yarda su bi wannan tsari na zalunci ba. Saboda wannan dalilai suka ce a nemo musu mafita. Muka ta tattaɓawa, sai muka ji wa Green Party aƙidata ta yi daidai da irin aƙidar mu da muke so a kawo canji a Najeriya, a ba masu dama dama. Banda zalunci, an zo an zauna, gwamna ya kira a taron stakeholders na Kano, Ya ce ya ba da dama a sai fom a yi zaɓe na cikin gida na primary election na zaɓen local government. Kowanne na kansiloli da aka sai fom. Aka zo ofishin jam'iyya ya sake tabbatar da wannan, a ba da kwamiti a yi maslaha, idan ba a yi maslaha ba a je a yi zaɓen primary election, wanda wannan shine daidai, shine demokradiyya. Amma abin takaici kash, sai ya zama na cewa da aka zo aka yi tsare-tsare na jam'iyya, aka samu deadlock, muka ce a je a yi primary, gwamna ya ce ba zai primary ba. Ya zauna a Government House, ya ɗau askarsa, wanda ya ga dama ya yanke masa kai, wanda ya ga dama ya ɗora masa. Aka zo aka saka mutane unpopular candidates waɗanda ba su al'umma suke buƙata ba, aka sa su a ciyamomi, aka sa su a kansiloli, aka sa su a vice ciyamomi, ba irin hargitsin da ba yi ba. To daga nan ne aka lambar matsala a cikin jam'iyyar APC a jihar Kano. Sai mu ba mu yarda da wannan tsarin ba. Muna da buƙatu, muna da buƙatu na al'umma, muna harkar ne don al'umma, al'umma suna da buƙatar mu. Mun yi jagoranci jiya, sun ji daɗin abin da muka yi musu, sun ce yanzu jagoranci da ake musu ba a yi musu irin abin da muka yi jiya. Dan Allah don Annabi mu zo mu sake dawowa, mu haƙura, mu zo mu sake gwadawa, domin sun ji abin da aka jiya, suna so su sake ji yau. Ce to ya kai mun karɓa, za mu zo mu. To akan haka suka zo suka yi wancan aika-aika. To shikenan, mun haƙura mun ƙyale musu. Muka zo muka koma nan muka fara renanta, muka zo aka zama gashi alhamdulillah har an zo su ma nan aka kawo mana 'yan takara, suka zo suka fito, muka yi primary election, Allah ya ba mu nasara. To da haka yanzu ka gani dai ka ga al'umma ne kullum haka muke a nan da Gwalan da ko ina ne muka zauna, su ne da suke tsohowa muke ta maganganu. Kowanne suna zuwa suna pledging ɗin cewa loyalty nasu da support ɗinsu da gudunmuwar da za su ba da a cikin wannan harkar. Saboda haka babu da Allah sai godiya.